An ga cikin wasu mutane sanannu a ƙasar nan, musamman fanni na addini, ya shigo siyasa har ya samu takara. Samun bambanci da ra'ayin siyasa ya janyo da an masa waƙa wadda ake zargin cewa wani waƙa tana da alaƙa da shi. Ba ganin ire-iren waɗannan abubuwan suna iya hana su mutanen kirkin da kake faɗa shigowa cikin siyasa?
Bari in gaya ma, mai girma Profesa Pantami ina da ƙarfin zuciya kuma jarumi ne, ya yarda da irin wallawallar da ake da dukiyar mutane a ƙasar nan. Shi isa ya fito ya tsaya takara a Gombe a ƙarƙashin PDP. Kuma dukkan 'yan iskan da suka yi wannan waƙar banza, tsinannun duniya, wallahi tallahi Pantami sai dai su ƙara masa farin jini. Kuma ina tare da Pantami. Pantami mutumi na ne kafin ma i zama minista, saboda ina ce min yayana, saboda na girme shi, amma kuma malami na ne tunda ya fi ni ilimi. Na zauna a gabansa, na ɗauki karatu, na ɗauki ilimi. Don haka zan taimaka masa a yaƙin neman zaɓensa. Ba yanda za a yi Ko ba jam'iyyar mu ɗaya ba, yanzu ba jam'iyya nake yi ba fa.
Ba fa jam'iyyar ku ɗaya ba kuma.
Ni mutanen kirki Mutanen kirki nake yi.
Ka kuma yi mutum yanzu? Yanzu
Shi yasa yanzu misali a nan Kano, in aka ce Ibrahim Khalil ya fito, Ibrahim Khalil zan yi, ko a wace jam'iyya ya fito. Shi isa ina yin Professor Isa Pantami saboda manufa, saboda mutumin kirki ne, mutumin arziki ne. Yau a wayi gari a ce wai barayi za mu ringa sawa a gaba, wallahi tallahi wannan siyasa ba za ta kai mu ko ina ba. Kullun talaka shine abin tausayi, shine kwandon shara. To Isa Pantami, irin cutar talaka da ake yi shi yasa ya fito ice ina cin takara, kuma da yadda Allah shine gwamnan Gombe, ko suna so ko ba sa so. Wannan waƙar da ka gani, wallahi in gaya ma gaskiya, za ta ƙara Pantami farin jini. Su kuma waɗanda suke dan campaign, ai ba dan wani abu ba, asali ake nema. Muna so mu ga mutumin da bai saci kuɗin al'umma ba. Muna so mu ga mutumin da bai yi amfani da ofis ɗinsa aka kwanaki can EFCC suna neman wajen biliyan 2 a ofis ɗinsa, ina kuɗin yake? Wannan irin waɗannan mutane su ne za a sa a gaba a ce wai su ne shugabannin mutane? Ai zancen banza ne. Don haka mutanen Gombe wayayyu ne, suna da ilimi. Pantami za su yi, kuma Pantami shine gwamna a Gombe da yadda Allah subhanahu wataala.
Kada fa APC ta ce ta ƙwace shahadarta daga hannun kwamanda.
Ba APC?
Eh.
To don ta ƙwace shahadarta daga hannun komanda, wata tsiya ce? Ta ƙwace ilimin da Allah ya ba komanda na siyasa?
A kai faɗin jami'ar APC ne.
Ko dan gwamnati APC ne.
Kana alfaharin cewa Da certificate ɗin
Kwarai, na CPC da shi aka yi. Amma ni yanzu waye isa ikore ni a APC? Kai, bari in gaya ma, in maka ta mahaukacin mahaukata, billahi lazi ko Bola Tinubu bai isa ikore ni a APC ba. To idan ka kore ni akan wace hujja? Ashe ka kori dukkan magoya baya ma da suke Najeriya.
Anti-party.
Domin ni full member ne ni.
Anti-party.
A antifati?
Eh.
Baka ga a nan garin, baka ga gwamna yayi antifati a Kiru ba? Baka ga mataimakin ciyaman na jama'iyya na APC duk sun yi antifati a Kiru ba? Akan kwamanda aka yi. In gwaggwa party ne ma zan yi, ba ma tukuna antifati ba, domin a wajen su na koya, a wajen gwamna na koya, a wajen ciyaman na jama'iyya na koya.
Gwamna? Wanda gwamna, wani ciyaman?
Gwamnan Kano da ciyaman na Kano na APC.
Tsofaffi?
Tsofaffi a bebeji suka yi wannan. Waye bai gani ba? Suka goyi da bayan Ali Dattiyako, suka bar nasu wannan ƙofa, duk an yi.
Kai ma kai ma za ka yi?
Dan kuma dan nayi antifati wani abu ne? Menene idan nayi antifati?
Amma ya ce ya saɓa wa dokokin jam'iyyar ku ta APC.
To su me yasa suka? Shugaban jama'iyya ne Abdullahi Abbas, shi kuma gwamnan Kano ne a lokacin. Tunda ya saba doka, me yasa su suka yi?
Amma da shi ya Gwamnan Kano ai ba da ce mazaɓarsa ba.
Ai dama shi isa watan Wa?
Ai ba gan shi ya yi zaɓe a gurin ba.
Ya ba a gan shi ba? Ya je, kai baka gani ba ne?
Amma ai ba zaɓe zai a gurin ba, tunda baya zaɓe a gurin ai.
Alhaji ya nuna ma ai zaɓe ne. Alhaji nuna zaɓe ne.
Ya shi ya ya shi ya zaɓe dan PDP a lokacin?
In baka sani ba. A an yi Ali Dattiyaku, kuma shi ya ci, kuma daga ƙarshe suka zo suka ɗinka kaya iri ɗaya da shi, suka raka shi majalisa. Ko duk ba a gani ba?
A wannan ya ɗauke shi na matsayin dan Kano ai.
Don Allah ka daina irin wannan magana. Ai ni ba yaran ɗan siyasa ba ne. Shi yasa bari in gaya ma, Pantami mutanen Gombe suna nan tare da shi, malaman Gombe suna nan tare da shi, sarakunan Gombe suna nan tare da shi, talakawan Gombe suna nan tare da su, 'yan siyasa na kirki suna nan tare da shi. Kuma sai an kada wannan gwamnatin ta APC da.
Da yadda Allah Subhanahu wata'ala, Pantami shine gwamna, ina tare da shi, kuma zan ci gaba da yi masa kamfen, zan ci gaba da wayarwa da 'yan Gombe kai. Babu abin zaɓi irin Pantami. Gashi professor a English, gashi professor a Arabi, ga Larabci, ga Turanci, ga ɗa'a, ga girmama mutane. To idan baka yi irin su Pantami a siyasa ba, irin waɗannan maguzawan da suka shigo suka karɓa jama'iyya, irin waɗannan shugabannin jama'i, irin waɗannan gwamnonin marasa mutunci, marasa imani, wanda suka ɗebi kuɗin mutane suka mai da su nasu, sai a bar su su ta su a cikin jama'a suna cutar talakawa. Ga canji ya zo, canji ya zo a Gombe, kuma da yadda Allah ma canji zai zo a Kano da yadda Allah.
To, mun ji kwamanda ya faɗi ra'ayinsa a Gombe.